Wannan cibiya ta SBM ta kwashe watanni 11 tana tattara bayanai akan wannan matsala ta garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa da 'yan bindigar dajin ke yi a tarayyar Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Inda a rahoton da ta fitar ya nuna cewa daga watan Yuli na shekara ta 2024 ta gabata zuwa watan Yuni na wannan shekarar, mutane 4,722 ne aka yi garkuwa da su, inda suka kashe 762 daga cikinsu. Kuma rahoton ya ce 'yan bindigar dajin da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun karɓi kuɗin fansa da ya zarta naira biliyan 2.5. Dr. Yahuza Getso masani ne a fannin tsaro a Najeriya, ya bayyana fahimtarsa akan wannan rahoto.
Ban yi mamaki ba cewar wato 'yan bindiga sun karɓi yawan waɗannan adadin kuɗi a cikin watanni 11 kamar yadda rahoton wannan ƙungiya na SBM suka fidda. A kowace rana ƙaruwar yawan waɗanda ake garkuwa da su yana ƙaruwa. Iyalai da 'yan uwa da dangi kullum kokowa ake yi, mai taro, mai kwabo, mai sisi, mai ahu, a harhaɗa a harhaɗa a kaiwa su waɗannan wato 'yan bindiga masu riƙe mutane da sunan kuɗin fansa. Kasawar da ake yi na karɓo su waɗanda aka sace, ballantana ma iya gano a ina masu sata su suke, duk da kuwa sau da yawa akan yi amfani da waya domin yin waɗansu abubuwa.
'Yan Najeriya da dama da wannan matsala ta rashin tsaro ta shafa sun shiga hali na tasku na rayuwa. Domin 'yan bindigar dajin dai sun hana noma, sun hana kiwo, sun ma hana tafiye-tafiye na zumunci. A wasu wuraren bisa dole mutane suka yi ƙaura suka bar mahallansu. Malam Kalamu Galadima ya bayyana man halin da suka shiga domin yana cikin mutanen da a yankunan su ake fama da wannan matsala.
Kullum sai an kamo hanya tiriyan tiriyan tiriyan, kuma sai ga abu ya tutse. Yanzu ko a kwanan nan irin yadda abubuwan da suka faru a jihar Katsina, masallata suna cikin sallah a wani ƙauye da ke garin Malumfashi aka buɗe musu wuta. Ko da shike gwamnati kullum tana bayyana cewa tana ɗaukan matakai, amma gaskiya abin sai ka rasa yadda za ka fassara shi.
Duk da cewa Najeriya ta kafa doka ta hana ba da kuɗin fansa, kuma gwamnatin kan dage kan cewa mutanen da take samun nasarar kuɓutar da su ba ta biyan koda sisin kwabo. Don koda a cikin makon nan sai da mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya gabatar da mutane 128 da aka kwato su, lamarin da ke jefa ta baba akan al'amarin bisa ga waɗannan maƙudan kuɗaɗe da 'yan bindigar suka karɓa daga hannun jama'a. Ko me yasa matsalar ke ci gaba da ta'azzara a tarayyar Najeriya? Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a da ya ce akwai buƙatar fahimtar ƙoƙarin da gwamnati ke yi.
Magana ne ba a cika sanya kowane lokaci ba, amma yawanci wasu su ana hallakawa, wasu ana kama su suna nan tsare, kuma duk wanda ya hana 'yan Najeriya bacci, alwashi ne na gwamnati ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu, in Allah sai an kamo shi, sai kuma an tahi da shi in Allah da Najeriya, idan Allah da wannan bala'i da kunci da suka sa mutane. Muna roƙon Allah kuma ana ta aiki, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan al'amari. Maƙiyan Najeriya ne wa'annan mutane, sai Allah ya sa duka an kama su domin ƙasar mu ta zauna lafiya.
Ƙwararru sun bayyana cewa rashin tsaro da garkuwa da jama'a na haifar da koma baya sosai ga tattalin arzikin Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.